Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji babban kotun jihar Kano da ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta ba da umarnin ci gaba da saurari shari'ar da ake tuhumar tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba tare da ya halarci zaman kotu ba. Babban kotun jihar Kano da ke zamanta a sakatariyar Audu Bako ta ɗauki mataki kan shari'ar Hafsat Sirajo, wacce aka fi sani da Cucu. Yayin da ake murna kan janye haraji kan wasu nau'in abinci, gwamnatin tarayya ta ce akwai sharaɗi kan farashin abinci. Gwamna Ahmed Aliyu na jihar Sokoto ya amince da sabbin dokoki shida wadda suka hada da kwaskwariman dokar ƙananan hukumomin Sokoto da masarautu. Da wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamna Ahmed Aliyu na jihar Sokoto ya amince da sabbin dokoki shida wadda suka hada da kwaskwariman dokar ƙananan hukumomin Sokoto da masarautu. Tun dai kafin a saka hannu kan dokar masarautu ta janyo cece-kuce a faɗin ƙasar bayan da aka yi zargin cewa gwamnati na yunkurin sige sarkin musulmi. Sabuwar dokar ta tuɓe ikon sarkin musulmi na naɗa hakimai da dakace a faɗin jihar Sokoto baki ɗaya. A yayin rattaba hannu kan dokar a ranar Alhamis, gwamnan ya ce ba a yi sabuwar dokar domin tozarta wani mutum ko ƙungiya ba. Gwamnan ya ce muna sane da yunkurin yi wa dokokin kwaskwarima ya haifar wasu maganganu ne na siyasa, yayin da wasu na yin su ne cikin jahilci na manufar yin kwaskwarimar. Sanannen abu ne cewa kowace al'umma ana saka doka tare da yi musu kwaskwarima don dacewa da lokaci da ra'ayin waɗanda ake shugabanta da kuma halin da ake ciki. Bari in bayyana muku cewa dokoki da aka yi wa kwaskwarima ba a yi su ne don cin zarafin wani ko wata ƙungiya ba, sai don haɓaka shugabanci na gari. Gwamnan ya kuma shawarci malamai da su daina barin malalatan 'yan siyasa su yi amfani da su wurin cimma burinsu na siyasa. Ya tabbatar da cewa mulkinsa zai ci gaba da saurari koke da bukatun mabiya. A duk lokacin da muka ci karo da wata doka da bata gamsar da ra'ayin jama'ar mu ba, to ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wurin yi mata kwaskwarima, a cewar Gwamna Aliyu. Babban kotun jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta ba da umarnin ci gaba da saurari shari'ar da ake tuhumar tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba tare da ya halarci zaman kotun ba. Wannan na zuwa ne bayan kotun ta ki amince da rokon da masu kara suka yi na neman kotu ta ba da umarnin kama tsohon gwamna bisa kin halartar zaman kotu da ya gudana a ranar Alhamis. Tun farko lauyoyin gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Adeyola Adejepi San sun nemi kotu ta sa a kama Ganduje bisa kin halartar zaman kotu da ya yi bayan kotu ta bashi sammaci ta hanyar buga a jarida. Sai dai kotun ta ki amince da buƙatar masu karan da suka neme ta ta ɗauki waɗanda ake kara a matsayin sun musanta laifin da ake zargin su da shi, don haka za ta ci gaba da saurari shari'ar. Ana iya tunawa cewa gwamnatin Kano ce ta yi karar tsohon gwamna gaban kotu bisa tuhume-tuhume takwas da suka hada da zargin karɓar cin hanci, karkatar da kuɗaɗe da kuma almubazzaranci da dukiyar al'umma da kaddarorin gwamnati. Waɗanda ake kara tare da tsohon gwamna sun hada da matarsa Hafsat Umar da wasu mutane da suka hada da Abubakar Bawuro da Umar Abdullahi Umar da Jibrin Muhammad da kamfanin Lamach Properties Limited da kamfanin Safari Textile Limited da kuma kamfanin Les Eight General Enterprises. Gwamnatin Kano ta ce ta tanadi shaidu 15 da za su bayyana a gaban kotu. Sai dai barista Nuraini Jibo, wadda shine lauyan masu kariya, ya soki rokon masu gabatar da kara, inda ya kafa hujja da cewa bai kamata a saurari rokon ba, duba da cewa akwai rokon guda biyu da suke da shi ta hada da sukar hurumin kotu da kuma wani rokon da suke da shi a gaban kotun ɗaukar kara. Kotun ta ɗage shari'ar ne zuwa ranar 23 da 24 ga watan Oktoban 2024 domin saurari sukar da Ganduje ya yi a gaban kotu tare da ci gaba da saurari shari'ar. Babban kotun jihar Kano da ke zamanta a sakatariyar Audu Bako ta ɗauki mataki kan shari'ar Hafsat Sirajo, wacce aka fi sani da Cucu. Ana tuhumar Cucu da laifin hallaka yaron gidanta Nafi'u Hafiz ta hanyar dafa masa wuka a sassan jikinsa. Daily Trust ta wallafa cewa a zaman kotun na yau, mai shari'a Faruk Lawal ya yi watsi da buƙatar lauyoyin Cucu. A zaman kotu da aka yi kan shari'ar kisan Nafi'u a Kano, lauyoyin wacce ake zargi da aikata kisan sun nemi a kai Cucu asibiti. A Kotun da ta yi, Chuchu ta yi gum da bakinta bata ce komai ba. Wannan ya sa lauyanta ya nemi lallai a kai ta asibiti domin gwajin ƙwaƙwalwa. Sai dai mai shari'a Faruk Lawal ya ki amincewa, inda ya ce bai gamsu da dalilan da aka bayar na duba lafiyarta ba, domin tana magana da mijinta da sauran mutane. Lauyan mai kara Aisha Salihu ta nemi a ba su damar gabatar da shaidu, kuma mai shari'a ya ɗage ci gaba da saurari shari'ar zuwa ranakun 13, 14, 15 ga watan Yulin. Ana zargin Hafsat Sirajo da manyan laifuka guda biyu waɗanda suka haɗa da kisan kai da yunkurin kashe kanta. A yayin da ake murna kan janye haraji kan wasu nau'in abinci, gwamnatin tarayya ta ce akwai sharaɗi kan farashin abinci. Matakin na zuwa ne bayan gwamnati ta bayyana cewa za a janye harajin shinkafa, masara da alkama da wasu nau'in abinci. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na X, ministan noma da samar da abinci Abubakar Kyari ya ce gwamnati za ta tabbatar da karya farashin abinci. Ministan noma da samar da abinci Abubakar Kyari ya bayyana cewa ana ɗaukar matakin kawar da yunwa a Najeriya. Jaridan Vanguard ta wallafa cewa ministan ya ce za a ɗauki matakin tabbatar da cewa an kayyade farashin abinci da za a shigo da shi. Ya ce tunda gwamnati ta amince da janye harajin wasu nau'in abinci na kwanaki, za a sanya hannu wajen tabbatar da farashi da za a sayar da abinci a kasuwanni. Ministan ya nanata cewa gwamnatin za ta shigo da tan 250,000 na masara da alkama a yunkurin tabbatar da cewa an daina kwana da yunwa a ƙasar nan. Daga sauran matakan da ya dace za a ɗauka akwai tallafawa ƙananan manoma wajen noman damuna da rani. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.